Duk mutumin da isan action plan na Abba, wallahi idan bai bi shi ba, baya kishin jihar Kano. Za mu kauda a ƙarƙashin mai girma Abba Kabir Yusuf da special service da office ɗin political advisor, za mu kautar da siyasar makami a cikin jihar Kano. Akwai ɗan sandan da a kwata ƙofar gidanmu ya janye slab ya shiga ya kwanta, sai da aka zo kiran sallah asuba sannan ya yi ƙurayi saboda masifar yan tafi. Duk wanda suke ƙofar Wambai sai da aka tashe su. Wannan tsari da ita ho, zan fara da ɓangaren mai girma gwamna. Da gwamna iyayi mu gaba ɗaya muka dawo gidanmu na gado APC. Ba ya dawo ne don a ci mutuncin wani ba, ba ya dawo ne don ya musguna wani ba, ba ya dawo ne don ya adawa da wani ba, ba ya dawo ne don ya ramuwa gayya ba. Dalilin da isa gwamna ya dawo APC dalilai ne ƙwaya uku. Na farko, ci gaban jihar Kano. Akwai project da yawa wanda ya fi ƙarfin jihar Kano. Wuce-wuce lokacin da aka ba da ita, an bayar da ita a biliyan 12 da 'yan ɗaruruwa. A yau da aka yi New Year's meeting, sai aka ba da aka ga ba za ta yi ba sai an kashe naira biliyan 48. Ayyukan da Abba ya cika Kano da su, ko hasidin iza hasada, a taɓa, a goga, a gani, a ji ƙanshi, a ga alheri, gari ya warkalfe tal, sai gwamnatin Abba Gida Gida. Kuma dukkan ku matasa, ko kun san Abba yana da kyakkyawan zuciya.
Mun shaida babban.
Bari na muku dalili, ku saurara. Tenuwa uku ta kansiloli, kansila kansila, tenuwa uku, amma gaba ɗaya ita tattare kuɗin su ibiya. Ba fa mai ce masa ibiya, ba fa wanda ya isa ce masa ibiya. Sansa ne, ra'ayinsa ne, shi iya da a taimaki 'yan Kano. Naira biliyan 15 da ɗaruruwa ibiya kansilolin nan kuɗinsu. Wani gwamna ne taɓa yin haka a jihar Kano? Na kalubalance shi kowa ne. 'Yan fensho naira biliyan nawa suke bi? Wajen biliyan 30 da wani abu. Yau ya biya kwaci ɗaya, ya biya na biyu, yanzu za a ci gaba da biya. Ya tabbatar da Kano sai ya zama na ba wani ɗan fensho da yake bin Kano su kai bashi. Na uku, abinda nake so ku yi zina da shi, kun san Kano an fara yin security ko? To tarihi maimaita kansa. Lokacin Mai Tatsini, Allah ka ji kan Allah Abba Kabiru, babu masifar da ba a yi ba. Aka zo filin Shahuci, aka ƙona motocin mobile police guda shida. Mai kifa shelitin police ɗin da suka zo nan abin a guje suka kai. Akwai ɗan sandan da a kwata ƙofar gidanmu ya janye slab ya shiga ya kwanta, sai da aka zo kiran sallah asuba sannan ya yi ƙurayi saboda masifar yan tafi. Duk wanda suke ƙofar Wambai sai da aka tashe su. Dalilin Mai Tatsi ne, Allah ya ji kan Nasiru Ahali, ɗan cikin birni, ɗan cikin birni, ɗan tsatsan cikin birni, amma yana ji yana gani ita shi ya koma ba cirawa. To menene i kawo duli? Aka ki ba sojoji permit a share Mai Tatsi ne saboda bambancin siyasa. An kawo kayan yin CTV a airport ɗin Kano aka sauke su. Custom suka kama, an ba su directives daga sama. Mai girma Abubakar ma, Allah ya gafarta masa, shi ya ɗebi tawaga ya shiga airport ɗin. Ta ƙarfi aka ɗebo kayan, ya ce ni ne custom duty ɗin. Me dalili? Saboda bambancin siyasa. To gwamna Abba Kabir Yusuf, abin da ya sa a gaba Model Kano, matasa su samu scholarship, su yi digirin digirori, su ma su zo su zama gwamnoni. Abinda Abba Kabir Yusuf ya sa a gaba, ba da empowerment ga mata da zawarawa da yara wanda ba su samu damar halartar makaranta ba, su je su yi sana'a, kowa ya zama mai arziki a cikin jihar Kano. Kuma ina son gaya muku, duk mutumin da ya san action plan na Abba, wallahi idan bai bi shi ba, baya kishin jihar Kano. Duk wutar da ake aiki da ita, akwai hydraulic system wanda Najeriya take aiki da ita, akwai Western Energy wanda ƙasar Cameroon take aiki da ita, amma model wuta, model wuta, model wuta ta nukiliya ce, da ita Saudiya take aiki. Nuclear system electrification, idan aka haɗa wa Kano shi, sai an shekara 50 guarantee ɗin ta kenan ba ɗauke wuta ba ko sau ɗaya a jihar Kano. Abba ya nuna wannan action plan ɗin, shi sa yake da buƙatar second term, kuma yana nan a hannunsa. Abu na gaba, yanzu akwai ƙasar da Allah ya wa arziki irin Arewa? Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya ba. Na gaya maka, ina da hujjoji, da da lokaci sai na gaya masu. Babu ƙasar da take da kusa, take da gold, take da dai. Da Allah ku saurara, ina son ku amfani ne ba shi ne ba. Take da kusa, take da karo, take da diamond, take da uranium, take da kai kilomita 1000 za ka ci a Arewa. Duk inda kai noma ka sa tsiro, wallahi sai ya fito ka ci abinci. Ka gaya mun ƙasar da take haka. Japan fa da technology suka dogara. Duk abin Japan technology ta dogara da shi. Pakistan da textile da noma ta dogara, ba ta da ma'adanai. Amma mu ga ma'adanai, ga fetur, ga noma, akwai abin da ga gold. Gold din ma kamar ya kashe ƙasar. Feturin ma ba dan an mana mugunta ba, da yanzu mun samu fetur na Bauchi an fara amfana. To yau abin da ake ciki, Abba ya zaɓi dams guda shida wanda za a yi dry farms na noman rani. Za a yanka basic basic, za a ɗebi 'yan garin, za a ba su fili, za a ba su abinan fertilizer, taki, za a ba su chemicals na koran ƙwari, za a ɗau ɗan kuɗi na monitoring farming a ba su, wanda gwamnati za ta shiga ƙarƙashin Ministry of Agriculture da Commerce a nemo kasuwar abin da za su noma a ƙasar duniya, su faɗa abin da suke so a kayan Najeriya a noma, a dinga fitar da shi ƙasashen waje ana siyarwa. Maganar ɗan Arewa ita fi ci rani Port Harcourt ko Imo ko Lagos, in Allah da a Kano ne za ta zama tari. Sannan ku duba abin da yau jami'an tsaro, ku duba Naibo security ɗin nan da kike kira mutum 2,000 don su kare mutuncin Kano. Ba ma magana titina, wallahi baka isa ka lissafa titunan da abin titina a barje duka local governments banda 5 kilomita, babu inda ba a titi a Kano. Ba a taba mutumin da to kai ta kan tafan sandan da kake faɗa, Justice Rabiu Mustapha, a biliyan 3 da wani abu aka ba. Duk ko ina ko kaga har ka bata bakinka, 44 local government babu inda abu baya yin titi. Kuma duk makarantun primaries da suke a cikin jihar Kano, ba fa ta ku kaza ta ku kaza ba, gaba ɗaya ce a gyara. To ba abin da za mu cewa jagoran APC na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai Allah ya saka masa da alheri. Na da kan ku matasa. Na farko, an muku tanadin alkhairi.
To hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Za mu kauda a ƙarƙashin mai girma Abba Kabir Yusuf da special service da office ɗin political advisor, za mu kautar da siyasar makami a cikin jihar Kano. Kuma za mu fito da tsare-tsare ba da daɗewa ba. Duk wanda ice zai mana harkar makami, to za mu yi maganin sa wallahi. Na biyu, muna son mu gaya muku cewa surutai da ake shiga gidan rediyo a yi, mutumin da ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi kaza, ya yi kaza, ka damfara masa sha. Malamin addini da ya san fikihu, ya san nahawu, ya san lugga, ya san mantiq, ya san balaga, ya san tasarifi, ya san tajwidi, ya san aruf, ya san tasrifi, ya san Qur'ani aya 6214, nusu 120, sumuni 480, nusu 120, izifi 60. Amma jahili da in ka bashi daga alamtar kai ba zuwa Fatiha, sura 10 ce kawai, amma wallahi tallahi ba zai karanta ta daidai ba. Duk wallahi suka da kaumin min kaumin asa in yakunu khairan minhum. Duk wanda ka ji ina zagin wani, wanda kake zagi ya fi ka daraja a wajen Allah. Da annabi suna bakar ana zaune, wani ya zo ta dura bakar ashar, Allah ya kare yadda da shi.
Aminu. Aminu.
Abubakar ya shiru bai kallon ba. Da Abubakar yi gaji sai rama. Annabi kawai sai tashi ya gudu. Abubakar sai zo ya samu annabi, ya ce ya Rasulallah, ana ta zagi na, ba kai magana ba, amma ina ramawa ka tashi ka bar gurin. Sai ce sanda ake zagin ka baka rama ba, mala'iku ne suke ta rama ma. Kana ramawa sai mala'ikun suka tafi, sai aka barka da kai da shi. Ni kuma shaidan sai zo gurin, ni kuma duk inda shaidan yake ba na zama. To ka zo ka zagi mutum, masifa fa da ka ɗauka, kaga ka shiga rediyo ka zagi mutum. Kano tana da mutum miliyan 22 a yanzu, off-head census. A 22 miliyan ɗin nan, idan akwai hira da muka shekaran jiya, followers ɗin da aka turo daga gidan rediyo ɗaya sama da mutum miliyan 3 da wani abu ya saurari hira. To sai kai kalmar batanci, shi ba wanda ka bata din kana fada zunubi miliyan 300 kenan da wani abu. Sai fa ka je lahira an auna sallar ka dam, azumin ka dam, zakar ka dam, bin iyaye dam, mutuntakar ka dam, kawai za ka tafi aljanna. Sai wani ya taso ya Allah, wannan ya zagi iyaye na, ya bata min rai, kuma na ce na baka da shi. Sai ce a ɗebi ladansa a biya shi. Wannan ya sake zuwa ya tsine mun, a ce a ɗebi ladansa a biya shi. Wannan ya sake zuwa ya yi mun kaza, a ce mukhlis kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ladan ya ƙare kam, ba shi da ladan da za a biya, saura zunubi. Kuma ga mutanen ba su kare ba, ya za ka yi da mutum miliyan 3? To sai a ce ai ta ɗebo zunubinsu ana ɗora masa. Saboda haka ni abin da nake jan hankalin ku matasa, gwamnati tabbas za ta ɗau mataki saboda hakki ne da Allah ya ɗora mai girma gwamna. Za mu yi sanitizing harkar nan ta social media da ta rediyo. Amma ni ina ba wa 'yan uwana matasa shawara, duk inda abokinka yake mai yi, da Allah ku ba shi shawara. Wannan zagin zai jawo masa tsiya, zai jawo masa matsala. Idena yi inda ina so ya ci gaba a rayuwarsa, idena yi inda yana so ya tsira a lahira. Sannan sai na ƙarshe, Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju of Nigeria, muna tabbatar muku da cewa ku ba da haɗin kai ya samu ƙuri'ar da bai taɓa samu ba 2027. Ka so sassa ne muku zancen maho, sai su ce ai Tinubu bai wa arewa komai ba. Ƙarya kake, barin gaya ma abin da yawa arewa. Sanda Buhari ya zo, a girmen uku aka yi da shi manya. One, zai gyara titin Abuja zuwa Kano. An gyara? Two, Za a jawo teku ta zo Lakwaja. An yi tiri duk wani abu, tituna da suka shafi arewa za a yi modernizing ɗinsu. An yi maganar insecurity, ya ce za ta zama tarihi. Ya yi. To a zuwan Tinubu akwai masifa da Buhari isa mana kan ya tafi, wanda kowa a cikin mu sai da ya ji a jikinsa.
Sai da muka rame.
A'a, bari in gaya ma ko ne. Cashless, cashless, ko da wanda bai ji a jikinsa. Cashless, ko da wanda bai ji a jikinsa ba. Na ɗauko miliyan 10, ina so ku saurara jama'a. Na ɗauko miliyan 10, ina dala, ku saurara. Ina irin ta da ina so in samu naira, wallahi ba zan taɓa manta ba. Ban taɓa haka ba, amma saboda darura na yi a lokacin, sai da na saki miliyan 3 sannan aka ban naira miliyan 7. Kuma kuɗi na ne, halas ɗina ne, amma an ɗauke min naira miliyan 3, kuma don ina so na kan. Akwai tsohon da ya je da miliyan 700 banki cash, ɗan kasuwar Kurmi ne, a ido na idan ga kuka suka ce wala ba za su karɓi kuɗin a rufe. Da Tinubu bai dawo ba, an karya wannan mutumin ko ba karya shi ba? Asiwaju yana zuwa ya ce, "Oh, ai tunda mu za a saki naira ta ci gaba da existing, ta ci gaba da komai, za sai ta kare yadda Saudiya suke da Amerika, in an canza kuɗi ba a hanawa, za a yi ta amfani ana janye su da haka har a neme su su kare." Wannan tsarin ni a kansa zan tafi. Ya taimake mu ko bai taimake mu? Na biyu, a wancan lokacin ƙarshe-ƙarshe na taɓa siyan buhun shinkafa naira 110,000. Yanzu nawa ce shinkafa? 48. Duk su Alhamsat, su Gerawa, su waye, 48,000. Tinubu ya yi aiki ko bai ba? Titin Abuja zuwa Kano ka buka gani, titin Lokoja ka buka gani. Duk makiyin Tinubu sai dai ya mutu, sai mun kawo ƙuri'ar wallahi. Munafukai.